Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kuna tare da SM Flash TV, inda muke kawo muku sahihan labarai daga sassa daban-daban na duniya. A yanzu za ku ji wani muhimmin rahoto daga mashigar ruwan Hormuz. Dubban ma'aikatan jiragen dakon mai sun shiga mawuyacin hali bayan da suka maƙale a wannan mashigar ruwa mai matuƙar muhimmanci a duniya. Wannan mashigar ruwa tana daga cikin hanyoyin da ake jigilar mafi yawan man fetur na duniya. Saboda haka, duk wani tsaiko a wannan wuri na iya shafar tattalin arzikin ƙasashe da dama. Rahotanni sun nuna cewa ma'aikatan jiragen sun daɗe suna cikin jirage ba tare da damar sauyawa ba. Wannan ya jawo gajiya mai tsanani, rashin barci, da kuma damuwa a ƙwaƙwalwa. Wasu daga cikin ma'aikatan sun fara nuna alamun gajiya mai tsanani, yayin da wasu kuma ke fama da matsin lamba na tunani saboda tsawon lokacin da suka kwashe a teku. Shugaban ƙungiyar masu jiragen dakon mai ya bayyana cewa halin da ake ciki na ƙara muni a kowace rana. Ya ce akwai buƙatar a ɗauki matakin gaggawa domin kare lafiyar ma'aikatan. Haka kuma, akwai rahotannin cewa samun abinci da sauran kayayyakin yau da kullum ya zama matsala ga wasu jiragen. Wannan na ƙara tsananta halin da suke ciki. A gefe guda kuma, gwamnatoci na ɗaukar matakai daban-daban. Wasu ƙasashe sun hana sauya ma'aikatan jiragen, yayin da wasu ke ƙoƙarin dawo da 'yan ƙasarsu gida cikin gaggawa. Masana sun yi gargaɗi cewa idan ba a samu mafita cikin gaggawa ba, wannan matsala na iya shafar harkokin kasuwancin man fetur a duniya baki ɗaya. Haka kuma, akwai fargabar cewa wannan hali na iya janyo ƙarin tashin farashin mai a kasuwannin duniya. A halin yanzu, ana ci gaba da sa ido kan yadda lamarin ke gudana, yayin da ake fatan samun mafita cikin gaggawa domin rage wahalar da ma'aikatan ke ciki. Mun gode da kasancewa tare da mu. Idan baka riga ka yi subscribe ba, ka danna subscribe yanzu. Ka kuma kunna kararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin labarai cikin sauri. SM Flash TV, muryar al'umma, domin cika muradansu.